أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'du, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai, ya ba mu dacewa wajen aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya gafarta musu, ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da su a gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata mai albarka ya samu a bayin da za a gafarta musu. Allah ta'ala ya samu a cikin waɗanda ake yanta su zuwa ga aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana kyawawan addu'o'inmu. Dukkan abin da ya dame mu, Allah ta'ala ya wuce mana gaba. Abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ta'ala ya sauwaƙe mana shi. Abin da za mu iya yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace shi, ya ba mu ikon yinsa a cikin sauƙi. Bukatunmu a ɗaiɗaikunmu ko a matsayinmu na al'umma, Allah ta'ala ya biya mana. Wani sharri ko fitina a ɗaiɗaikunmu ko ga al'umma, Allah ta'ala ya kare mu daga gare shi. Hali da ake ciki na rashin tsaro a wasu jihohi, musamman daga arewa maso yammacin ƙasar nan, wajen Sokoto, Katsina, Zamfara, Kaduna da makamantansu, Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintinu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana tallafi a kai ba don halinmu ba. Waɗanda Allah ta'ala ya ɗora wa alhaki a kai, Allah ta'ala ya taimake su wajen sauke wannan nauyi. Waɗanda suke tada fitintinu, Allah ta'ala ya taɓa zuciyarsu da rahama, ya ba su ikon tuba su koma zuwa gare shi, su shiga cikin bayi salihai. Waɗanda ba za su tuba ba kuma, Allah ta'ala ya fi mu sanin su, muna roƙon Allah ya mai da kaidin su a kansu. Allah ta'ala ya kaskantar da su, Allah ta'ala ya walakantar da su. Allah ta'ala ya kara al'ummarsa da kuma al'ummar annabinsa Muhammad sallallahu daga dukkan fitintunu a ko'ina suke a duniya, ƙasashe ko'ina suke. Allah ya samu wange lafiya. A gaba na gaba, kar a manta darasi na mata, tafsiri da za a riƙe Asabar da Lahadi, insha Allah za a fara wannan Asabar ɗin farko a watan Ramadana, ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12. In akwai bukatan sake duba lokaci din, kamar yadda mata suke ta korafin a ƙara lokaci, za a duba yiwuwar hakan idan zai iya yiwuwa. Idan lokacin bai samu ba, sai a mini uzuri, saboda harkokin suna da yawa. Waɗannan al'amura ɗin ma ƙarfin hali ake yi. Allah ta'ala ya taimake mu akan haka. A baya ga wannan, yanzu ake gaya mu akwai ƙarin midiya da aka samu na ɗaukan darasi. An samu kafar watsa labarai na 28 da Alhaji Shehu Abubakar ya biya, Capital FM 92.9 a Abuja, ƙarfe 11:30 zuwa 12 na dare. Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Allah ta'ala ya ci kai magabatansa gaba ɗaya. Waɗanda suke raye, Allah ya raba su lafiya. Na 29, wani bawan Allah ya ɗauki nauyin NTA Keffi.
A Nasarawa State daga 11 na dare zuwa ƙarfe 12 na dare. Akalla an samu bayan Allah yanzu sun ɗauki nauyin media da muka sani guda 29. Akwai waɗanda ma ba mu sani ba, sai dai a kira a waya a ce watakila ko wani ya message ce ya ga waje kaza ana sawa. Duk waɗanda suka yi manufarsu a isar da saƙon Allah zuwa ga al'umma ne, muna roƙon Allah ta'ala kada ya haramta musu wannan lada ɗin da mu gaba ɗaya. Sai mu duba tambayoyi da suka sawwaka insha Allah ta'ala. Wannan ya ce, assalamu alaikum, ina son malam ya taimaka mana da addu'a bisa ga buɗi na alkhairi da kuma ƙofar arziki. Allah ya ji kan magabatanmu, ya karɓi ibadunmu, Allah ya ƙara wa malam nisan kwana. Amin ya hayyu ya qayyum. Waɗanda suke buƙatan taimako wurin Allah subhanahu wa ta'ala na wata damuwa da suke da shi ko alheri da suke nema, mun yi addu'a Allah ya biya musu. Wannan bawa da yake na Allah da yake neman buɗi na arziki da kuma ƙarin rufin asiri, Allah ta'ala ya ƙara masa, Allah ya ƙara rufa masa asiri, Allah ya ƙara masa arziki, kuma Allah ta'ala ya amintar da shi akan wannan, kuma Allah ya kare shi daga dukiyar da za ta kai shi zuwa ga halaka. Dukkan cikin wanda ke da damuwa irin wannan, Allah ya fi mu sanin kanmu. Allah ta'ala ya biya masa bukatunsu na alkhairi. Gwagware kuma Allah ta'ala ya ba su matan aure. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shi ma ya ce, assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ji kan iyayen malam da namu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Sannan dan Allah malam, ina son ka sanya mahaifina cikin addu'a, za a yi masa aiki a Shika Hospital Zaria. Shika ko? Shika Hospital Zaria shine nake neman addu'ar malam da ta sauran jama'a. Allah ya amsa, ya sa a yi aiki lafiya, Allah ya sha ruwa lafiya. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mahaifinka lafiya, ya sa a yi aiki lafiya. Duka ƴan uwanmu da ba su da lafiya ko wasu daga cikin zuriyar mu, Allah ta'ala ya ba su lafiya, Allah ya kara musu lafiya. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam lafiya da kuma ƙarfin imani. Amin ya hayyu ya qayyum, da kai mai addu'a da masu sauraro na. Yace, please malam, menene matsayin sallah ga mara lafiya da yake da jakar fitsari a jikinsa na tsawon lokaci? Jazakumullahu khairan. Ina zaton irin waɗanda ake ɗaurawa roba a jiki haka na fitsari yake magana a kai. An yi wannan shigen tambaya zuwa ga Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahmatullahi alai a wani littafinsa mai suna Al-Ahkam al-Muta'alliqa bi Ahkamit Tibbi wal Marda, wato littafi da yake fatawa akan hukunce hukuncen da ke da alaka da marar lafiya da kuma matsalolin likitanci. A shafi na 34 ya yi magana mai tsawo akan wannan al'amari din. Ya kafa hujja da cewa ya halatta a yi sallah a kowane hali. Ya yi ijtihadi da hadisi na Bukhari, hadisi na 1066, da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yake cewa, salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala janbin. Manzo Allah ya ce wanda zai sallah a tsaye yayi, in ba zai iya ba ya zauna, idan ba zai iya ba ya kwanta yayi a wani ɓangaren. Sai ce kaga addini iya da sauƙi. Sallah haka aka yi ta saukowa, in ba za ka iya kaza ba yi kaza, in ba za ka iya kaza ba yi kaza. Ya kuma ƙara kafa hujja da aya cikin Suratul Taghabun, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u, aya ta 16, cewa ku yi takawa zuwa ga Allah iya gwargwadon abin da za ku iya. Allah bai ce dole sai ka yi sallah a tsaye ba misali, in ba za ka iya a tsaye ba sai ka zauna, in ba ka da lafiyar zama sai ka kwanta. Don haka biyayya zuwa ga Allah ana yi ne gwargwadon ikon da Allah ya baka. To wanda ke daure da wannan gorar fitsari a jikinsa, gorar bawali, idan ba zai yi a cire ta ba, to shari'a ta ba shi dama ya yi sallah da ita. Sheikh bin Baz rahimahullah ke cewa ko da fa fitsarin yana ma zuba a ƙasa, sai ci gaba da yin sallah. Idan akwai halin yin alwala, ya ce zai maimaita alwala a lokacin yin kowace sallah. In alwala ba ta yi wa, sai a yi taimama. In taimama ba za ta yi ba, to ita shari'a tana da sauƙi. Wannan hadisi na 1066 ya ce fa in lam tastati fa ala janbi. To a kowane hali sai mutum yayi. In ma mutum ba zai iya taimama din ba, taimama da kanta ta faɗi. Shi addini bai da wahala. Addinin Musulunci iya da sauƙi. Allah ta'ala ya ba mu ikon ƙara biyayya gare shi da kuma riƙe sauƙin da ya ba mu hannu biyu. Wallahu ta'ala Haka yin sallah da wannan gora din ko abin da ya shafi na oxygen a jikin mutum ko komai, yana da ikon yin sallah ko me yake daure a jiki, ba ma gorar bawali ba, ana iya yin sallah a wannan hali. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin ya hayyu ya qayyum. Yace mutum ne ya je sata sai aka kashe shi, shin ya halatta a yi masa janaza ko bai halatta ba? Wannan tambaya shigenta Shekul Islam rahmatullahi alaihi a cikin Ikhtiyarat nasa shafi na 80 ya amsa cewa na farko, yi wa mamaci sallah matuƙar musulmi ne wajibi ne a mar sallah. Ana kafa hujja da hadisin Muslim, hadisi na 1240, da ya bayanin haƙƙin musulmi akan musulmi, akwai haƙƙin gaida mara lafiya da haƙƙin yi mar sallah da kai shi makabarta. Wannan hadisi ai kowa sani: haqqul muslimi alal muslimi sittun, idza laqitahu fasallim alayhi, wa idza da'aka fa'ajib, wa idza istansahaka fansa, wa idza atasha fahamida Allah fashammithu, wa idza marida faquthu, wa idza mata fatba'ahu. Waɗannan haƙoƙi guda shida haƙƙin kowane musulmi ne akan kowane musulmi. Don haka matuƙar wanda ya je sata aka kashe shi, ko ya je kowane irin laifi, in dai mun amince shi musulmi ne, to akwai haƙƙin wajibi ne a mar sallah. A cikin Fathul Bari, juz'i na 3, shafi 136, Ibnu Hajar rahmatullahi alaihi na cewa sai dai yi mar sallah fa fardu kifaya ne, wato ba farilla ne akan kowa da kowa ba. Fardu kifaya, idan wasu suka yi sun ɗauke wasu, wasu ba sai sun zo sun yi sallah din a kansa ba. Kula da wannan sai ba da fatawa da cewa tun da haka ne, mutanen da suke da daraja a cikin al'umma ba a buƙatar su yi masa sallah, kamar manya-manyan malamai, manya-manyan shugabanni, waɗanda in suka je janaza ce ai akan gawar wane da wane da wane da wane masu je. Saboda me? Saboda ana ga a duniya Allah ɗaukaka darajarsu, kuma ana zaton a lahira Allah zai ɗaukaka. So da haka idan aka ce akwai manyan shehunanmu a musulunci, manyan shugabannin da muke ga bayan Allah ne na ƙwarai, a ka'ida ba a so su su yi wannan sallah da tunda farzu kifaya ne. Sai a bar waɗanda ba wai an rena matsayinsu ba, ko sun je babu ma wani wanda ya damu da cewa wane da wane ya je. Mu yanzu ai talakawa ne, idan na je ko ban je ba duk ba ɗaya ba ne. Amma duk wanda ya ga su aran ma ya ce akwai aran ma Abdullahi Abba Zani a wurin. Amma mu kuma to kula ga wannan ba za a yi ba. Dalili shine akwai hadisi na Muslim, hadisi na 978, da wani mutum ya kashe kansa da makami, Annabi tsira da aminci sabat a gare shi ya ki masa sallah. Hadisin cewa utiyan nabiyyu bi rajulin qatala nafsahu, an zo manzon Allah tsira da aminci sabat a gare shi wani mutum da ya kashe kansa, sai hadisi ce falan yusalli alaihi, annabi ya ce ba zai masa sallah ba, sai ce a je ai, amma shi ba zai ba. Da wannan sai aka ɗauka in mutane masu daraja ne ba sa zuwa, sai a bar waɗanda ko sun je babu wanda ya damu da wane wane ne a wurin. Wannan yasa magabatanmu na ƙwarai idan mutum na banza ne ba sa masa sallah. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi la yusalli ala man mata ala kabira. Duk mutumin da ya mutu yana wani kaba'irin zunubi da duniya ta san yana yi, idan ya rasu baya masa sallah. Shaykhul Islam rahmatullahi alaihi la yusalli ala man mata ala ma'siyatin zahiratin bila tauba. Shi Shaykhul Islam duk wanda ya rasu yake wani babban sabon Allah a bayyane kuma ya tabbata bai tuba ba, baya mar sallah. Duba littafin Imamul Mardawi al-Insaf, juz'i na 2, shafin 535. Ba sa yin sallah a kai, amma ba su ce kada a yi ba, sai dai a ce ko almajirai ku je ku yi, shi sai ja da baya, saboda in almajiran suka yi babu wanda ya damu, amma in shi yayi za a ce to ai wani ma da kansa ya zo shi. So kaga kenan malamai ba sai sun yi ba, almajirai sai a ce to ku je ku mar sallah. To a ka'ida ba a yi, masu daraja ba su yi. Don me? Don saboda in suka yi kaman sun goyi bayan sabon Allah da yake ne. Ai wannan ya sha faruwa a gari, a sai da wani mutum yana sabon Allah sai a ce wani malam wani ce wani malam wani bai sallah. Wasu masallacin har rabuwan kai yayi, za a cire liman don yayi wa wani sallah. Me dalili? Saboda sabon Allah ya bayyana gare shi, shi kuma liman yayi, jama'a suna ganin me yasa zai yi. Amma inda liman bai je, mamu suka je, to wa zai cire su? Wa zai cire mamu? Amma ba an taɓa yin lokacin da a ƙasar da ake cire mamu a sallah.
Kisa dai ba na son ba mutum da ya wuce wani abu mara daɗin ya wuce ba buƙatar a faɗe shi. Allah ta'ala kada ya mai da mu zuwa wani lokacin. Akwai time da na sani ana zuwa masallaci a ce wane da wane a bayan liman fita. Allah ya yi wannan lokacin. Mun taɓa zuwa da wani amini na kusa-kusa sosai. Muka bi wani sallah lokacin yana karatu a jami'ar musulunci na Madina, da aka yi da sallah a lokacin abun ya zai kai shekara 20 da yankai. Ya ja mu gefe ya ce, "Malam, ka san muna ganin girman kuɗi." Ya ce, "Da Allah gaba dai kada a zo a bi mu sallah." Roƙo yake saboda su yana fitar da mutum ya zo bin sallah, amma mu ya mana kara saboda ɗan daraja da ya ba mu, sai aka mana kara, sai aka roƙi kar mu ƙara kawo kanmu. Ba ko mu yi limanci mu bi sallar ne. To amma duk abubuwan sun wuce, fahimtar addinin ya karu. Malamanmu da suke da wancan fahimta suka canja, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya ƙara haɗa al'umma akan daidai. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan shi ne a taƙaice. Don haka duk mutumin da yake da sabon Allah a fili aka sani, masu daraja ba sa sallah, sai a bar ƴan uwa mu musulmai ya ku bayi sai a sallace shi. Ba dan an raina matsayin ba, shine kar wani mai daraja ya je kamar ya zama yayi endorsing sabon Allah da ake yi. Shine abin da ba a so da. Saboda akwai jama'a da suka je ta'aziyya ko a front page na jarida sai ta yi kariya, ai ga wane gashi a gaban gawa. To wannan abubuwan kamar ana endorsing sabon Allah ne, ana goyon baya ne. Amma aka tara sauran mutane da a duniya ba su da wata ɗaukaka ta zahiri, mai iya ne ma a wurin Allah sun fi manyan daraja. Amma abin da ake ƙi din shine kada zuwan waɗanda a duniya suke maɗaukaka ya sa a ɗauka laifin da yake yanzu abin goyon bayansa ne. Amma addini bai walakantar da wani musulmi ba. Mafhum? Tayyib, Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Arama jiya mun tsaya akan daidai aya ta 176, yau za mu tashi akan ta 177. Allah ta'ala ya taimake mu ya mana jagoranci. Yau shine darasi na huɗu a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1440, insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Laisa albirra ba nagarta ba ne, ba tsoron Allah ba ne, ba imani ba ne. An tuwallu wujuhakum, ku ɗauka cewa fiskantar da fiskokinku kibalal mashriqi mafita rana, wal maghrib ko mafada rana, ku ɗauka cewa shine imani. Walakin albirra, haƙiƙanin nagarta da imani da biyayya ga Allah shine nagartar man amana billahi, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, yayi imani da mala'ikun Allah subhanahu wata'ala, wal kitabi, yayi imani da littafi da sauran littattafan Allah, wan nabiyina, yayi imani da annabawa da manzanni, wa atal mala ala hubbihi, ya ba da kyauta da sadaka da taimako da dukiyarsa ala hubbihi, tare da iya son dukiya din, zawil qurba, da wanda suke makusanta, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa ibn sabil, Da matafiya, wasa'ilina, da wanda suke yawo suna roƙon a taimake su, wa fir riqabi, kuma ya ba da dukiya wajen yanta wuyoyin masu imani, wa aqama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, su ne waɗanda suke cika alkawarinsu idan suka yi alkawari, wasabirina, masu haƙuri, fil ba'asa'i, a lokacin talauci, wadda da lokacin jinya, wa hinal ba'asi, da kuma lokacin da filin daga. Ula'ika alladhina sadaqu, masu irin wannan siffa su ne masu imanin gaskiya. Wa ula'ika humul muttaquna, waɗannan su ne masu takawa, duk inda ka gansu ka bi su. Wannan aya an saukar da ita ne lokacin da aka canja alƙibla da muka yi bayani a tafsiri bara, daga kallon Baitul Maqdis zuwa ga ɗakin Ka'aba. Lokacin da aka canja alƙibla, wanda sun jahilci wannan, me yasa muna kallon kaza za a kalli kaza? Sai Allah ya ce to ai duka nagarta da imani ba ma a kallon kawai take ba, ta ta'allaka da zuciyarka da ayyukanka. In sama aka ce ka kalla, sai ka kalli saman kai, ai shi kenan ka huta. Shi addini biyayya ake yi. Kuma kar ku ɗauka wai kallon alƙibla kaɗai shine aikin alheri. Akwai wasu ayyuka muhimmai da in kana kallon alƙiblar ma, in baka yarda da su ba, kallon alƙiblar ma ba da amfani gare ka. To sai aka saukar da wannan aya a mana bayani. A cikin Qur'ani akwai wasu ayoyi da zaka iya cewa sun tattaro muhimman karantarwar addinin Musulunci da duk musulmi idan ya ga waɗannan ayoyi, ana buƙatar mu riƙa yin abin da ake cewa wai muhasabatun nafs, shine self judgment. Ka riƙa yin abin da ake aunawa kamar synthetic analysis. Sai ka zauna ka ɗauki aya, sai ka kwatantawa da aikinka ɗaya bayan ɗaya, ka ga wanne ne kake daidai, ka roƙi Allah ya ƙara maka ikhlasi da tabbata a kai, ka roƙi ina ka kuskure, sai ka yi ƙoƙarin gyarawa. Waɗannan irin ayoyin a Ƙur'ani suna nan da ɗan dama, amma duk inda ka gansu in ka riƙe, wallahi wasu daga cikin su ƙwaya ɗaya ce ayar, in ka bi ta sau da kafa duka ta yi summarizing saƙon Ƙur'ani, ta yi talhisinsa, ta takaita maka shi, sai ga in ka riƙe ta ita kaɗai, ka fahimce ta, ka bi umarni da halin da sai ta kai ka zuwa ga aljanna. Wannan ayar na daga cikin ayoyin wanda ita kadai ka haddace kullum, ka kwanta ka riƙa hisabinta da ayyukanka, wallahi sai ka tsira dalilinta. Ai a Musulunci mun ga karuwa, baghiyun min baghaya Bani Isra'ila, sakat kalban yalha, kare ta shayar karuwa, dalilin wannan Allah ya yafe mata ya gafarta mata. Mun ga baiwar Allah da daura kuliya, ta hana ta abinci, ta hana kuliya ta nemi abinci, dalilin wannan Allah ya fushi da ita ya kai ta wuta. Ashe kaga shi musulmi, in dai an shiga aljanna dalilin tausayin kare, kuma an shiga wuta dalilin zaluntar kuliya, wanda ya dace mu yi kaffa kaffa da rayuwa. Dan ƙaramin abu sai zama sanadin tsira, kuma dan ƙarami sai kai mutum zuwa ga shiga halaka. Mutum yayi abin da ake cewa yayi me, yayi asara, ko a ce ya shiga uku. Saboda kalmar ya shiga uku ta fi taɓa ƙirjin Bahaushe fiye daga ce yayi asara. In ka samu Balarabe ka ce innal insana lafi khusr, sai ya gyara zama, saboda ya san asara a Larabci babbar matsala ce. Amma a Hausa asara ba babban abu ake ganin sa ba. Ba wani wanda yadda karan sigari akan hanya sai ce wallahi na yi asara, wai wannan karan sigarin asara ne. To shi yasa Bahaushe ya ce innal insana lafi khusr baya fahimta an ce lalle mutum yayi asara. Sai ka samo kalma Bahaushiya ka ce innal insana, lalle mutum, lafi khusr, ya shiga uku, to Bahaushe zai gyara zama. Daga ka ce an shiga uku, zai ga hankalinsa ya tashi, saboda ita kalmar da ke dukan kirjinsa kenan. Amma Balarabe in kace ya shiga uku, me fahimta? In ƙaraman kace da kalar salata, me fahimta? Amma in kace innal insana lafi khusr, to shi a nan ya san akwai magana a ciki. To shi yasa a ka'ida kar mu rena aikin alkhairi, kuma kullum kada mu kaskantar da zalunci, saboda me? Ba zaluncin kake duba ba, girman wanda ya haramta zaluncin kuma ka saba mar kai zaluncin ake duba. Shine ya mallaki wuta da aljanna, kuma mutanen duniyar nan ne za a tura wasu a aljanna, wasu a dankara su a wuta. Don haka wannan aya ina wasiya ga yan uwa gabanin mun magana akan ta, mu auna ta da ayyukan.
A cikin ayar nan Allah ya kira siffar mutane masu nagarta, masu tsira, masu takawa, aƙalla manya-manya guda 10. In ka ɗauki na shida da na 10 a cikin aya ɗin, na shida yana da reshe guda shida, na 10 kuma iya da reshe guda uku. So su ne ɗaiɗayan da resansu, wannan shida da shi kansa, biyar da kansa, wannan uku da kansa. In ka tara ga 10 ga biyar gaban wannan, ga biyu gaban wannan, ya zama nawa? Ya zama 17. In kana aunawa to zai taimaka maka kuma zai taimake ni. Ba zan tsawaita magana ba, sai dai na ƙoƙarin, saboda ayin na da tsawon mu kammala ta, sai dai kowa a cikin mu ya auna. Ni ina auna da aiki na, kai kana aunawa da aikin ka, shi ma yana auna, ita ma tana aunawa. Ban ce ka gaya mun ina kai dai ina kai kuskure ba, sai mu duba ya za a yi mu gyara. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ya ce laisal birra, ba nagarta ba ne. Kalma da ya zo na laisa, in an ce laisa na daga cikin abun korewa, Allah ya kore nagarta. A wata kira za a ce laisal birru, ba laisal birra ba. In ka ce laisal birra kamar yadda Imamu Hafs ke karantawa, sai ka ce albirra ɗin nan shine me? Shine in ka ce laisal birra, albirra ya zama me? Ya zama shine khabaru laisa. Ina mubtada na laisa? Shine an tuwallu wujuhakum. Shine me kenan? Shine mubtada. Don haka asalin maganan laisal birra tawalliyatukum wujuhakum. In kuma kace laisal birru, birrun shine me? Shine mubtada'a. An tuwallu wujuhakum shine khabar nasa. To da sai zama laisal birru tawalliyatakum wujuhakum, sai khabar din ya ɗauki me? Nasaba, sai mubtada ya ɗauki rufu'a. Mafhum? Sai zaka kace laisal birra sai zama tawalliyatukum wujuhakum. In kace laisal birru sai zama tawalliyatakum wujuhakum. Mafhum? Tayyib. So da Allah ya ce ba nagarta ba ne albir. Kalmar albir na da fassara kala kala, amma a takaicen kace alkhairi sunansa albir. In kace nagarta sunansa albir. In kace takawa sunanta albir. In kace biyayya zuwa ga Allah sunansa albir. Duk wani aiki na alkhairi sunansa albir. Sai dai a wani lokaci tafsirin na sabawa da juna, ya ta'allaka da a ina ita kalmar ta zo kuma a wani matsayi ta zo ta. Mafhum? Tayyib. Idan aka kira albirru ita kadai sai ka ce kasratul khair, yawan ayyukan alkhairi ita kadai ne. Don haka yawan ayyukan alkhairi ta ƙawata shi da ciki. In kuma ba a kira wannan ba, kawai aka kira albirru, aka kira takawa, to sai zama kowanne ma'anar ta guda. A raba akwai inda Allah a Qur'ani ya hada ma'anar albirru da takawa waje ɗaya, ko ya kira kalmomin guda biyu. A duba cikin Bakara ma akwai yasalunaka ko anil ahilla.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى.
Allah ya saka muku da alkhairi. Muhallu shahid a cikin Bakara aya ta 189, sai Allah ya ce walakin albirra man ittaqa. Shi albirru shine takawa, wato albirru shine wanda ya takawa. Da wannan malamai suka ce a wannan wuri kaga da aka ce albirru shine attaqwa, shi shine albirru ya fassara ma'anan haƙiƙanin takawa. Amma akwai wurin da kuma aka umurce mu da albirru, da kaga da aka ce albirru a takawa a nan babu iskali, dukkan takawa albirru ne kuma dukkan albirru a takawa ne. Amma inda kuma aka ce ku yi albirru ku yi attaqwa, wannan shi kuma sai zama kowanne ya ɗauki ma'anarsa daban. A rama duba cikin suratul Ma'ida aya ta 2.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الشهر الحرام ولا الهدي.
والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Ina fatan dai an gane abin da nake nufi gare shi. Duk da dai aran ma ɗauko mana tun daga farkon sura kuma mun jira shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Mun samu ladan jin karatun Qur'ani. Muhallu shahid, Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Can kuma ya ce walakinnal birra man ittaqa. So aka kira albirra da attaqwa wuri ɗaya, aka ce ɗaya shine ɗaya, to an kula da kai. In aka raba su, to kamar kalmar al-islam wal imani, sai attaqwa ya ɗauki yi na yi bari na bari, albirra kuma ya ɗauki abubuwa na nagarta da kake yi masu kyau, kamar abin da ake cewa social skills, sai zama shine albirra. A cikin hadisi na Muslim, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya kara bayanin me albir. Hadisi na 1133 da yake cewa alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Kaga a nan ma ya mana bayani, ya ce ina muku wasiya, ina jan kunnen ku, ku dage wajen me da gaskiya, don gaskiya idan kuna tana kai ku zuwa ga nagarta, nagarta tana kai ku zuwa ga me? Zuwa ga aljanna. Mutum ba zai gushe yana gaskiya yana kuma watsa gaskiya ba har a rubuta shi a wurin Allah mai gaskiya ne. Don haka in aka kira albirru a taƙaice, dukkan wani aiki na nagarta da Allah ya ce kai ko annabi ya ce kai ya shiga cikin wanda aka umarce mu mu aikata. Don haka Allah ya ce laisal birra, ba shine kawai nagarta, an tuwallu wujuhakum, ku fiskantar da fiskokinku. Kalmar wujuh jam'i ne na wajihun, wajihun guda ɗaya. Wujuh shine sai an jam'u taksir na fuskoki, shine ku juyar da fiskokinku qibalal mashriqi, mafita rana, wal maghribi ko mafada. Saboda me? Saboda mafiya yawan inda ake sallah a duniya an fi kallon gabar ko yamma. In ana fiskanta ko in ana shanya kaya ko in ana kallon rana ko in ana kallon wata, mafiya yawa abubuwan da ake an fi kallon kudu, gabar da yamma, mafita rana da mafada. Ma baya hana cewa akwai masu kallon kudu ko kallon arewa su yi sallah. Wanda yake Birtaniya in zai sallah, ai ba gabar ko yamma yake kallo ba. Ina yake kallo? Ina yake kallo? Ba gabar yake kallo. Ina yake kallo? Dr. Kabiru, ina yake kallo daga Turai a yi sallah, daga Burtaniya? Ina ake kallo? Tambayar ku ne, aran ba ce kudu, kun amince? Amma ina mamaki, ba a san alƙibla ba ne? Yanzu ka kalli map ɗin duniya idonka, ita Burtaniya daga ina take za ka kalle ta, za ka kalli misali Makka. So duk inda za ka kalla Makka shi ne alƙiblarka. So za ka mafiya yawa fi kallon gabar da yamma, amma baya hana a kallon mai kallon kudu ko arewa ya yi ibadarsa, don a inda yake nan shine alƙibla ta mafhum.
Na'am.
Walakin albirra man amana billah, sai dai shi nagarta shine nagartar wanda ya imani da Allah. Kaga albirru asali ba fa'ili ba ne, ba a ce albarru ba. Inda an ce albarru, walakin albarru man amana billah, to albarru ko albarru yana ɗaukan wanda ya aikata aiki. Innahu huwal barru rahim, kamar cikin suratul Tur aya ta 28 misali. Sai aka kira albarru, amma sai aka ce walakin albirra, sai dai nagarta, man amana billahi, wanda ya imani da Allah. Ita nagarta aiki ne, wanda ya imani da Allah mutum ne mai aiki. Aka yi aiki ya zama mutum mai aiki. Sai malamai suka ce akwai abin da ake kaddarawa a nan, saboda me? Saboda usulubin Qur'ani na iya magana. Sai a ce walakin albirra birru man amana billahi. Hakikanin nagarta shine nagartar wanda ya imani da Allah. In kana neman nagarta ta hakika, to shine duk mutumin da ya imani da Allah, an samu nagarta. So zaka darasi na farko a cikin umarni a wannan aya mafi girma shine man amana billahi, imani da Allah. Kalmar imani da Allah ma'anarsa a lugha shine tasdiq, gaskatawa. Ba ka zama mai imani sai duk abin da Allah ya faɗa ka yarda da shi, da abin da ido ya gani da wanda bai gani ba, da wanda ya dace da hankalinka da wanda ya ne shi baya saba hankalinka, da wanda hankalinka ya saba masa. Ita shari'a ba ta saba hankali, sai dai hankalin ya saba mata, don ita ta fi ƙarfin hankalin.
Allahu Akbar.
Yanzu ka da mutanen da suka yi rayuwa shekara 200, ka nuna musu wannan mobile phone, wannan wayar hannu, suna in aka tada su aka yi su ce sihiri ne. Kaga kenan ai ba waya ce ta yi kuskure ba, su ne suka kuskure fahimta. So haka ya dace ka ɗauka da shari'a. Aka samu tangarɗa, kai ne tunaninka da hankalinka da hikimarka ta samu tangarɗa, amma ita shari'a zanzan take, ba ta da matsala. Mafhum? Tayyib. Don haka walakin albirra, hakikanin nagarta, man amana billahi, wanda ya imani da Allah, shine tasdiq. Duk abin da yake daga wurin Allah ka gaskata shi, kar ka tsaya kana tunanin yayi ko bai yi ba. Shine imani da ainihin wujudullah, kai imani da cewa Allah samamme ne, akwai Allah. Na biyu, kai imani da rububiyya tasa. Allah shine al-khaliq, al-mudabbir, al-malik, shine rububiyya. Allah shi ya halitta, shi ya mallaka, kuma shi yake jujjuyawa. Yanzu rana da kake gani da wata, ka gansu ka su bace su dawo, ba da kansu suke yi ba, sai ka amince Allah ne yake haka da su. Sai na uku, kai imani da uluhiyya ta Allah, cewa shi kadai ya dace a bautawa. Duk duniya babu wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah. Na huɗu, kai imani da sunayensa da siffofinsa, asma'uhu wa sifatuhu. Duk abin da Allah ya ce sunansa ne ka yadda, siffarsa ce ka yadda, da wanda ta dace da hankalinka da wanda hankalinka ya sabawa, dole ka amince, don ilimin Allah ya fi ƙarfin hankalinka, ya fi ƙarfin hankalina. Wannan shine hakikanin imani. Duk abin da Allah ya yi ka yadda akwai hikima a ciki. Wannan jahilci na kan shafi wasu wani lokaci hatta ga masu mulki. Ina tuna a shekaru kamar 7 da suka wuce a arewacin ƙasar nan, daga cikin mafi girman jihohi da tasiri, akwai wanda ya sha giyar mulki a cikin jama'a ce shi ya rasa me yasa Allah ya kirkiri sauro ne. Sauro su kuɗaɗen nan, me yasa Allah ya yi su? Wai shi a matsayinsa na injiniya ya gama tunani, bai san me yasa Allah ya wannan ba. Yanzu akwai imani a wannan wurin? Mutum ya ce wai bai san me yasa Allah ya wata halitta daga cikin halittu ba, wai ya gama tunani shi dai bai ga abin ba. Saboda wani lokaci jahilci ba abun da baya sawa. Akwai mai mulkin da ya tsaya gaban jama'a ya ce annabi subhanahu wa ta'ala. Akwai wanda ya tsaya ya ce Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wanda ya tsaya ya ce zamanin annabi Buhari, kamar yadda aka faɗa cikin ibada da hukunci. Don ba haka ba a ce mutum yana shugabantar al'ummar musulmai amma yana challenging kudura da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. To in akwai addini da sanin addini, to waɗannan ai ba ma mutane ba ne. Waɗannan bai dace ko wankin banɗakin masallaci a ba su ba, in dai da ilimi ake abu. But haka aka samu kai a cikin mutum ya ce wai bai san me yasa Allah ya yi ba. Allah ta'ala ya kare mu daga jahilci. Allah ya kare mu daga jahilai da kuma aikin jahilci. Don haka walakin albirra, hakikanin nagarta, man amana billahi, wanda imani da Allah. Malamai suka ce kana so ka san kadaituwar Allah da kudura da irada ta Allah da matsayin Allah, aka ce ka ɗauka ba da wani sako a Ƙur'ani da ke bayyana imani da Allah, suka ce shine ka ɗauko sura a cikin surorin Ƙur'ani, sura ta 112, in ka ɗauke ta ka gama komai. Aran bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Wannan ayoyi guda huɗu da aran ma yaji a cikin suratul Ikhlas, a cikin su akwai al-iman bi wujudillah, akwai al-iman bi rububiyyatihi, akwai al-iman bi uluhiyyatihi, akwai al-iman bi asma'ihi wa sifatihi. Iya daga cikin yadda kulhuwa ta zama gagara badau, ita ce fa manzon Allah ya ce thuluthul Qur'an. Ita ce 1 over 3 na Qur'ani, kashi ne cikin ukun Qur'ani kulhuwa ne. Kuma tana da wani sunaye na Allah da duk Qur'ani babu inda sunayen suka zo sai a cikin ta. Kaman al-ahad a sunan Allah a kulhuwa kadai yake. Kaman as-samad, duk Qur'ani shi kadai ne a cikin kulhuwa. Ga ta nan yan ayoyi ne guda huɗu, yar gajeruwa, amma a matsayinta na gagara ba don akwai ababen da take da shi duk sauran Qur'ani in ka zaga babu inda zaka samu sai ka zo cikin ta. Saboda dukkaninta akan ikhlasi da imani ne da kuma kadaituwar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka mu tabbatar ba ma kalubalantar samuwan Allah ko abin da ya halitta ko sunayensa ko siffofinsa ko shi ya dace a bauta ba. In ka riƙe wannan, Allah ya taimake ka, ka samu man amana billahi. Ni da ku Allah ya samu a ciki. Na biyu sai ce wal yawmil akhir, da gobe kiyama.
An kira ranar kiyama da al'akhir saboda babu wani wuni bayan wannan wunin. Duk ran da aka ce wunin kiyama ne, to a duniya kuma babu wani wuni da ya saura. Babu wani wuni da ya saura daga an ce wunin kiyama ne. In dai wuni aka ce wunin kiyama ne, to daga ya zo babu wani wuni. A dai duniya an gama, kuma babu dawowa baya, sai dai a je ina? Sai dai a je gaba. Kuma ana cewa yawmul qiyama, ko kuma a ce yawmul waqi'a, ko yawmul zalzala. Duk waɗannan sunayen ne. In ka ji an ce zalzala, ko ba ka jin larabci ka san akwai magana. Malamai suka ce in kana son gane imani da ranar kiyama shine ka duba wasu ayoyi a Qur'ani a cikin surar da Allah ya kira da surar ranar kiyama, daga aya ta 1 zuwa aya ta 13. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Jazakumullahu khaira. A waɗannan ayoyi guda 13 na farko zuwa na 13 a cikin suratul kiyama, in ka riƙe su za ta karantar da kai menene wunin ranar kiyama. Daga cikin imani da ranar ƙarshe shine ka yarda akwai rana. Na biyu, ka yarda da cewa yarda da ranar ƙarshe akwai rayuwar barzakhu. Duk wanda ya mutu yanzu shi ya bar duniya, bai je lahira ba. Yanzu duk waɗanda suka rasu suna can barzakhu ne, suna jiran mu. Kawai dai bambancin su da nan, a barzakhu kana iya gane kai ɗan aljanna ne ko kuma mutum shi ɗan wuta ne, zai iya ganewa. Sannan kuma abin da zai baka mamaki, duk wanda suka je barzakhu babu wanda har yau yayi email, babu wanda ya turo wasiƙa, babu wani mai kuɗin da ya je aka ɗaga masa kafa ya dawo, babu wani mai ƙarfi da ya je aka yi gumurzu ya dawo. Kowa ya tafi shiru. Kai ka san akwai magana a can. So sai ka yadda akwai rayuwa, akwai kwanciyar kabari, akwai hisabi ba da littafi da dama da hagu, akwai wasu su je aljanna, wasu su je wuta. Duk ya shiga cikin imani da ranar kiyama. So in kai wannan kai yadda da su baka kokon nan ɗaya, ka samu na biyu. Sai na uku, wal mala'ika, akwai imani da mala'iku. Mala'iku halittu ne na Allah subhanahu wata'ala da aka halicce su daga haske. Yadda mu aka halicce mu daga tabo, su daga haske Allah subhanahu wata'ala ya halicce su. Dole ka yadda akwai mala'iku. Adadin su babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wata'ala, don bai bayyana ba. Amma daga cikin siffofinsu, yadda Allah ya halicce su, sai ka yadda da ya halicce su. Kamar ayar farko a cikin suratul Fatir ya bayyana yadda ya halicce su da fuka-fuki.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. يخلق الله يزيد في الخلق ما يشاء.
Yazidu.
إن الله على كل شيء قدير.
A wannan aya Allah bayyana mana halittar da ya musu, ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Allah ya halicci mala'iku da fuka-fuki, ba wai hannu irin namu ba ne, fuka-fuki suke da shi.
Allah ya ce akwai mai fuka-fuki biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu. Sai Allah ya ce yana ƙara musu yadda ya so. Shi yasa Annabi ya ce ya ga mala'ika Jibril a daren Lailatul Isra wal Mi'raj, iya da fuka-fuki guda 600. Da ya buɗe guda ɗaya a cikin 600, sai tara sansanin sama, ba a ganin sama gaba ɗaya. Guda 599 reserve ne ya ajiye su, guda ɗaya ne tara sama guda ɗaya. Sai ka da irin wannan girman nasu. Ya ce saddal ufuk, gaba ɗaya sama a rufe ta, guda ɗaya buɗe. Ya ce na roƙe shi shigo duniya da gan shi a yadda yake, ce duniya ba ta ɗauke shi ba. Idan zai zo a siffarsa, duniya ba ta ɗaukarsa. Adadinsu babu wanda ya sani. Ga hadisi a Muslim na 2842 da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yake cewa yu'ta bi jahannam yawma idin laha 70,000 zimam, ma'a kulli zimamin 70,000 malak yajrunaha. Annabi ce za a zo da wuta gobe kiyama, tana da linzami da kebul ɗaiɗai guda 70,000. Annabi ya ce kowane 70,000 mala'ika 70,000, kowane kebul ɗaya mala'ika 70,000 kirkir shi. In kai 70,000 sau 70,000, za a ga adadin mala'ikun da ke kawo wuta filin kiyama biliyan 4 ne da miliyan 900. Biliyan 4 da miliyan 900. Annabi ya ce to siffar mala'ika kuma hamalatul arshi, wanda suke ɗauke da al'arshi na Allah subhanahu wataala. Annabi ya ce ratar da ke tsakanin fatar kunne ta ƙasa na ɗayansu zuwa kafaɗarsa tafiyan shekara 700,000. Ba kuma da ƙafa ba, akan doki ana gudu daga wannan fatan kunne zuwa nan. Yanzu duk da kake ga girman duniya, kake ga girman ƙasar nan, duba alaƙarta da rana, mun yi bayani bara. To ka duba kuma yadda za ka samu black hole wanda Stephen Hawking ya ta bincike a kai har ya mutu bai gani ba, har ma a ya ce babu Allah, in less than 2 years Allah ya ɗauki rayuwarsa. Black hole ɗin ba ma na tunanin ya girma ya fi rana ba ne, sau miliyan nawa idan ya ninka ta, sau miliyan nawa. Su halittu na Allah, mala'iku na daban ne. Al-mala'ika jam'i ne, mufradi sai a ce malak, lamun sai a saka fataha, to shine mufradi guda ɗaya. To sai ka yadda da wannan halittu da Allah ya musu. Kuma daga cikin halittar da Qur'ani ya bayyana shine su tasbihi suke, ba sa cin abinci. Dare da rana suna tasbihi suna.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Kuma na daga cikin siffar su ba za su aikata.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Waɗannan ayoyi guda uku za su taimaka ka samu mala'iku halittu ne na Allah da matsayinsu. Na farko Fatir aya ta 2 cikin Suratul Anbiya aya ta 23, cikin Suratul Tahrim aya ta 6. Waɗannan guda uku in ka tara suna bayyana maka ga girman halitta. Na biyu, aikin su tasbihi ba dare ba rana. Subhana.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Allah ya kawo Jibril da Mika'il a cikin aya ɗaya, kaga mun samu guda biyu da aka kira sunansu. Fahimtar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alaihi, a cikin Bakara aya ta 102, nan ma sunayen mala'iku Allah ta'ala ya kawo: wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Maruta, Bakara aya ta 102. Sannan mukan ce malakul maut Azra'il, wannan suna bai tabbata ba. Abun da ya tabbata siffarsa da Allah ya kira shine malakul maut. Duba cikin Suratul Sajada.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
A Suratul Sajada aya ta 11 Allah ya ce kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Anan sai kira shi da malakul maut. Kaga in suna ne to ka samu karin malakul maut. In siffa ne sai ka ɗauka siffarsa ne ya zo da mudafun wa mudafun ilayhi, zaka sunansa, wallahu a'lam. In kuma ya tabbata malakul maut shine sunan da Allah ya bashi, kamar yadda ake samun suna mudafun wa mudafun ilayhi, Abdullahi, Abdurrahman, to wannan kuma sai ka ce to sunansa ne malakul maut. Wannan duka na ga Qur'ani ya kira sunayensu. Mafhum?
Na'am.
In muka ɗauki Raqibun wa Atid, magana mafi inganci ba suna ba ne, siffa ce.
Akwai waɗanda kuma sun zo a cikin sunna. Min babin misal, wanda ya zo a cikin sunna kamar akwai Israfil, ya zo a cikin hadisi na Muslim. Idan fiyayyen halitta ya tashi sallan dare, in zai du'a'ul istiftahi, addu'ar buɗe sallah, sai ce Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil a hadisi na 270. Ya ƙara zuwa a sunna a cikin Sahihul Jami a hadisi na 724 cewa akwai Munkar da Nakir. Shine idan mutum ya mutu na kabari, Munkar wa Nakirun suna saukowa su masa tambaya. So kaga wannan duka ya tabbata sunayen mala'iku ne a cikin me? A sunna. Don kaga ka samu me? Jibril, ka samu Mika'il, sannan ka samu Harut wa Marut, ka samu Israfil, ka samu Munkar, ka kuma samu me? Nakirun. Ka kuma samu Malakul Maut idan ya tabbata a matsayin suna ne. Amma Isra'ili, Azra'ilu, wannan ba suna ba ne, shi wannan ka ajiye shi ka huta. Kawai in yana da asali Isra'iliyat ne, amma Qur'ani shine Malakul Maut. So waɗanda Allah ya raba musu ayyuka sai ka yadda da aikin su. Kan sannan kuma a cikin Qur'ani kana da Maliku cikin Zukhruf aya ta 77, wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Shi Maliku shine mai gadin wuta, shine asalin wanda aka bashi amanar riƙe wutar jahannama. Allah ya samu wani lafiya. Allah ta'ala ya sa ba za mu je ta kusa da inda ainihin Maliku yake a can ba. Waɗannan mala'iku sai kai da ayyuka da Allah ta'ala ya raba musu da siffar da ya bayyana, suna da fuka-fuki, ba su sabon Allah, ga biyayya da suke, duk sai kai da shi. Allah ta'ala ya ba mu ikon yadda da wannan. Sai na huɗu, wal kitab, sai kai imani da takardun Allah. Allah ya saukar da takardu da dama. A cikin su akwai wanda bai kira sunayensu ba, kawai ya ce ya turo manzanni ya ba su takardu, kamar cikin Hadid aya ta 25, wa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Akwai wanda Allah ya kira sunayensu. A in ka duba cikin Ali Imran aya ta 3 da ta 4 a ramma an kawo sunayen guda biyu.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات
Nazzala alayka kitaba.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
To a cikin wannan aya mun samu guda uku takardun da Allah ya saukar. Mun samu Attaura da aka ba Annabi Musa, Linjila aka ba Annabi Isa, Al-Furqan shine Al-Qur'ani aka ba Annabi Muhammad. Mun samu guda nawa? Dama guda biyar ne, in kuma suka yi yawa ya kai shida. Akwai Zabura a ramma.
وآتينا داود زبورا.
Wannan cikin Suratul Isra aya ta 55 mun samu Zabura guda nawa? Guda huɗu. Akwai kuma Suhufi Ibrahim da Suhufi Musa.
صحف إبراهيم وموسى.
Wannan gidan kowa akwai aiko. Suratul A'la aya ta 19, Suhufi Ibrahima wa Musa. Waɗannan su ne wanda ya tabbata a Qur'ani an kira sunan takardun. Dole sai ka yadda Allah ya saukar da su. Akwai Attaura, Linjila da Qur'ani, Ali Imran aya ta 3 da ta 4. Zabura cikin Isra'i aya ta 55. Suhufi Ibrahim wa Musa cikin A'la aya ta 19. In ka tara to ka samu guda shida. Sai dai wasu malamai suka ce Suhufi Musa shine Attaura. To in ka hada haka ne ya zama biyar, in kuma ka ce daban-daban ne to ya zama guda shida. So waɗanda aka kira sunaye duk sai ka yadda da Allah ya saukar da su. Idan musulmi ya ce bai yadda da Allah ya saukar da Injila ba, yana iya yiwa ya zama musulmi? Ba zai zama musulmi ba. Mu a musulunci ba ka zama musulmi sai ka yarda da Allah ta'ala ya saukar da Linjila. Amma me yasa ba za a yi imani da ai aiki da su a yanzu ba? Saboda Qur'ani ya ce sun yi expiring, sun tashi a aiki, validity nasu ya kare. Yasa ya ce min qablu hudan lin nasi wa anzala al-furqan. Da su ne shiriya ga mutane, amma yanzu kuma Qur'ani ya zo, yana zuwa su sun tashi a aiki. Mun yadda Allah ya saukar, amma ba a aiki da su a bauta wa Allah. To wannan shine bambancin mu da wasu. Mu mun yadda Allah ya saukar, kuma mun yadda akwai jama'ar da ya bawa, amma lokacin tenuwan annabawa a lokacin ya kare. Yanzu tenuwa ne na Annabi Muhammad, daga nan kuma har ƙarshen duniya na sani.
Saboda shine cikamakin annabawa, shine imamul mursalina, shine khatamun nabiyina. Yace ana sayyidu waladi Adam la fakhar. Yace ba na alfahari, amma ni ne shugaban yan adam a duniya. So da haka dole sai mun yadda. Kada ka yadda wani wanda ba musulmi bai ce maka mu ba mu yadda da Qur'ani ba, ka ce to mu ba mu yadda da Linjila ba. A'a, ba a haka. Two wrongs can never make right. Ba za ka yi haka. Sai ka ce a mu mun yadda da naku. To ka zo ka bi namu. A tenuwansa ya kare, abun tenuwa tenuwa ne. To tenuwansa ya kare, yanzu namu ne, na annabi mu ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mafhum? Tayyib, don haka mun samu na huɗu. Na farko, man amana billahi, imani da Allah. Na biyu, wal yawmil akhir, da ranar kiyama. Na uku, wal mala'ika, da imani da mala'iku. Na huɗu, wal kitabi, da littattafai, saboda al ɗin nan ismul jinsi ne. Alkitabu ala wazani alfi'al daga kataba ne. So da aka ce alkitab, alfi'al, duk abin da zo a mizanin fi'alun kamar maf'ulun ne. So da haka maktubun ake nufi. Da haka duk takardun da yake bayyana maka Allah ta'ala rubuta su ya sa ai. Wannan shine na huɗu. Na biyar, wan nabiyina, sai dai ba zai yi mu shiga ciki ba. In Allah ta'ala ya kai mu sai mu tashi a kai. Na zo da niyyar mu yi ayat duka, amma ba za ta yi ba kenan. So don haka za mu yi kwanan jeji. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى.